Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa, an ce wai Ado Aleru ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina, a san Saudiya. Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aliero bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata bafulatana. Tunda ai 'yan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata bafulatana suka haɗa da shi da ita, sai aka ce ga matarwa ga shi, sai aka haɗa. Haka aka je aka ɗauko. To yanzu in ba sa'a ba haka za a je ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane wane, ba ta san shi ba, ba ta da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ita. Ina suka haɗu? Kawai a jinsi, shi ba fulatani ne, ita ma ba fulatana ce. Sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce. Tsakaninmu da Allah a musulunci da dokar ƙasa, dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin. Eh? To amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa, iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba? Ba za su kirgu ba. To in ko haka za a yi hukuncin, to duk inda wani ɗan daba yake, to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da 'yan uwan shi, a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa. Rigimar fa da muke, ƙur'ani ne ice fa wala taziru waziratun wuzra ukra. Bahaushe yakan shi kakan haifi mutum amma baka haifi mai ba halinsa ba. A dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah ba a yadda a hukunta wani da laifin wani. Wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan. To ba al'ummar da aka yadda a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikinsu a hukunta har wanda bai laifi ba, sai al'ummar Fulani. Su kaɗai aka yi wannan rashin insafin. Yanzu kwanan nan ga wannan rahoton, yaro ne a nan jihar Kano, mahaddacin Ƙur'ani, masu ƙwacen waya suka zo suka kashe shi, kuma malamin addini. Yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji aka ce sun kama mahaddacin Ƙur'ani? Ai na Katsina nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan. Haka ne? Amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada. To yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano, masu ƙwacen waya.
Masu ƙwacen waya sun kashe wannan matashin da idon ku yake gane muku, wato Jabir Abdullahi Lawan a jihar Kano a daren jiya Asabar wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi.
Ka gan shi?
Rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso. A nan ne kuma masu kwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a ƙoƙarin ƙwatar wayar hannunsa, inda a nan ne kuma mai faruwa ta faru da yanzu haka 'yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa. Alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alƙur'ani ne kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida, mai matuƙar ƙwazo da ƙoƙari kuma malamin Islamiyya, sannan goga ne a fannin boko domin ya ƙware masanin kwamfuta ne matuƙa gaya da yake ɗaukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a ɓangaren boko. Inda zuwa wayewar wannan safiya ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
To kun ji mahaddacin Ƙur'ani shekaran jiya a ɓangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba, amma saboda waya wasu sun kashe shi a cikin wa a cikin keke napep a garin Kano. Lala idan wa'annan suna da 'yan uwa, iyaye, idan da za a kama su, don Allah laifin su ya shafa ko ya shafi danginsu? To in haka ne, abin da fa muke so a fahimta a ɗabbaƙa kenan, wanda aka kama mai laifi shine wa? In ku aka ce wannan ita ce fomular, to.
To yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Ƙur'ani, malamin Islamiyya, gogagge a gidan boko wanda yake karanta computer science, yake fita da first class, suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano. Yanzu ku kaddara da bandit ne suka kashe. Eh, wataƙila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba. Kada wani ya fahimci cewa a'a muna tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi, don duk wanda ya ɓanna ka kare shi a duniya baka isa ka kare shi a gaban Allah ba. Amma ɓanna kowaye sunanta wa? Yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta, dan ba Fulani suka yi ta ba, sai ta halatta cewa wannan ɓannar daidai ne ko ita ma ɓanna ce? To adalci muke so a yi. Yanzu wanda suka yi wannan ɓannar da za a kama su, duk hankali mai kyau da tunani ya san wanda suka yi ɓannar su ta shafa, ba ta shafi iyayensu ba da danginsu da wanda ke da alaƙa da su. To wannan shine insafin da muke so a yi. Maɓannaci ko a daji yake, in yi ɓanna shi ɓannar ta ne, amma a ci a hukunta shi, sannan a hukunta duk wani jinsi irin nashi saboda wani ya yi ɓanna. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wannan abin akwai adalci a ciki? To wannan shine abin nan kai magana wani sai ce ai kana goyon bayan ta'addanci, saboda kawai za to ta ina za a zauna lafiya da irin wannan son zuciyar da wannan rashin tsoron Allah da wannan rashin adalcin? Allah ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, zai ce mana Allah ta tsagau, kada mu kuskura mu wuce gona a cikin me ma'aunin da Allah ya aji. To yanzu wannan ɓangaren ina ba magana yin adalci, a ajiye kowane abu inda ya kamata a yi mai a ajiye shi. Ita ce rigimar da muka yi ta yi da mutane, kuma ita ake ta yi hanyar. To yanzu gashi kana ganin matsaloli, matsalar tsaron nan da ake ta fama da ita. Yau ɗin nan wani daga cikin 'yan uwa da ke yankin jihar Zamfara ya turo min da murya halin da ake ciki a wasu yankuna guda shida wanda suke da alaƙa da Maradun.
Yan uwa musulmi, Ina wani sallama ta addinin musulunci, musamman tun daga babban malaminmu Malam Shek Malam Asadus Sunnah da sauran yan uwa da suke da tunani irin nasu na alkhairi akan abin da ya shafi ganin an kawo ƙarshen matsaloli na tsaro na wannan ƙasa tamu.
Bari ku ji.
A madadin ni matsayina na ɗalibi na wurin malam da sauran kuma 'yan uwa da kowa da kowa na duniya, ina sanarwa da cewa halin da muke ciki abin da ya shafi yankinmu na Zamfara, more especially Maradun Local Government. Hakika muna cikin jarabawoyi sosai waɗanda yanzu haka wannan garin namu dare da rana duk ɗaya ne a wajen barazana da samun matsala sakamakon rashin jituwa da ya ƙara ƙamari tsakanin waɗannan 'yan asakai da waɗannan 'yan bandits ɗin. Hakika rashin zaman lafiya ya ƙara dawowa sabo saboda waɗansu ba su yarda da wannan sasancin ba da ake nema a yi tsakanin waɗannan bayan Allah da su waɗanda suke 'yan asakai. Wannan abun ya sa su ma sun fusata 'yan bandits ɗin. Duk wani wanda yake mutumin da ya fito yankin mutum daga garin Maradun Local Government, garin Faru na aka haife ni da iyayena da kowa suna ciki yanzu haka, da sarakai da kowa. Sannan akwai garin Jambako, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Goron na Maye, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Ƙayan Maradun, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Boko. Duka waɗannan garuruwan titi ɗaya ne, hanya ɗaya ne gare mu a tsakaninmu da zuwa Talata Mafara an fito waccan hanyar ta daga Ƙauren na Moda. To sai kuma garin Tsibiri. To duka waɗannan garin da Damaga duk ƙarƙashin Maradun Local Government ne. Hakika wannan abun ya yi ƙamari tsakanin 'yan asakai da duk inda suka ga wani Bafulatani za su kashe shi. Wannan haka abun yake ya faru. Kasuwan garin ma sun daina zuwa kasuwar Faru, tana ci ranan wato Laraba. Idan aka ci kasuwar Talata Mafara ranar Talata, ranar Laraba shine kasuwan garin Faru, garin mu yanzu ne da ake magana. Sannan kasuwan ranar Alhamis a je Shinkafi. Wayannan kasuwannin nasu suna tafiya collectively ake cin wannan kasuwannin. To amma gashi abin da yake faruwa yanzu, ni kaina yanzu Da nake wannan magana an kashe 'yan uwana, kuma yanzu yau ma an ɗauki sarakuwana daga ciki. To abin da muke fata ne su malam, kamar yadda aka samu wannan zaman lafiya a Kaduna ta sanadiyar su.
To kun ji, shi kansa an kashe wasu daga cikin 'yan uwansu. Ya faɗi wasu ƙauyuka guda shida. Yanzu wasu guraren da ake samun sauƙi kamar jihar Kaduna, can abubuwa sun ƙara. Yanzu haka akwai matarsa ɗaya daga ciki, mahaifiyarta tana hannun 'yan bindiga. Wayannan ƙauyukan kusan guda shida da ya lissafa, su sun makansu matsayi, in dai sun gaba Fulatani ya gitta sai sun kashe shi. Su kuma 'yan bindigan sun makansu matsayi, in dai mutum daga ɗaya daga cikin ƙauyukan nan guda shida yake, in sun kama shi sun kashe shi. Dan Allah, wannan abin ina za a yi da shi? Eh, an faɗa muku an ce wannan ba ita ba ce hanyar solution ɗin matsalar nan. Wasu sun ce a'a, a ci gaba da bala'i haka, saboda kai baka je inda bala'in yake ba, ka gan shi da ido. To yanzu wannan an kashe ‘yan uwansa, yanzu haka maman matar shi tana hannu. Ya ce ran da suka ɗauke ta, kuma laifin kawai shine ta fito daga waɗannan ƙauyukan kuma mace ce. Yanzu an tafi da ita da wani yaro, ita ba waya, yaron ba waya. Kuma gashi ba yarinya ba, ballantana a ce tana da ƙarfin haddan da za ta yi haddace wayan wani, in an ji daga can su kira, babu.